Jama'a, assalamu alaikum. Ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da wasu gwamnonin ƙasar nan sun buƙaci gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya a yayin gudanar da taron Maulidin bana. Hukumar tsaro ta SSD ta ce jami'an ta ba su da hannu a kama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC Omoyele Sowore a zaɓen shekarar 2023. An ja hankulan masu kemis-kemis da masu saida magunguna da su tabbatar suna saida magunguna masu inganci. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana cikin ƙoshin lafiya bayan sake yunkurin kashe shi a wani karon. Idan muka leƙa kasuwanci kuwa, za ku ji cewa takaddama kan farashin man fetur ta kaure tsakanin NNPCL da matatar man Dangote. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa makon da ya gabata ne hotuna da bidiyoyi suka yaɗu a kafafen sada zumunta na musamman a manhajar Facebook, inda ga babban mataimaki na musamman kan harkokin nishaɗi na gwamnan jihar Kano, Malam Tijjani Gandu, yana raba makullan motoci da kuɗaɗe ga wasu daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnonin Najeriya sun aike da sakonnin fatan alheri da taya al'ummar musulmi ƙasar nan akan bikin zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bana. A cewar sa, yayin da ake murnar bikin Maulidi, kamata ya a sake nazari akan rayuwar Annabi Muhammad, wacce ta siffantu da tsari da sadaukarwa da juriya da kyautatawa da kuma tausayi. Ya ce wajibi ne a siffantu da waɗannan kyawawan ɗabi'u. Ha kuma shugaba Tinubu ya buƙaci al'ummar musulmi da su sadaukar da hutun bikin Maulidi wajen gudanar da addu'o'i ga Najeriya tare da nuna tausayi da ƙauna ga juna. Haka shi ma gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya ce wannan lokaci ne da jinsin ɗan adam ya kamata ya sake duba da kuma wato na tsanaki a kansa. Ya ce ya bi sawun sauran al'ummar duniya wajen taya al'ummar musulmi murnar zagayowar wannan rana mai muhimmanci gaske, kuma ya buƙaci kowa ya yi nazari kan haihuwar da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yi kira ga al'ummar musulmin jihar Adamawa da su yi amfani da wannan lokaci wajen gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya ga ƙasar nan, musamman a wannan yanayi na ƙalubalen tsadar rayuwa. A jihar Kogi ma, gwamna Usman Ododo cewa yayi a yayin da al'ummar musulmin jihar da na sauran duniya ke murnar zagayowar bikin Maulidi ma'aiki na bana, gwamnatin sa ta shirya tsaf domin yin amfani da damar a matsayin hanyar samun ƙarfi da kuma babu rabuwar wato kai ko nuna wariya a ciki domin wato gina jihar Kogi da al'ummar ta su ci gajiyar haɗin kai da taimakon marasa ƙarfi ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba. Hukumar tsaro ta DSS ta ce jami'anta ba su da hannu a kama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar wato AAC Omoyele Sowore a zaɓen shekarar 2023. DSS ta bayyana hakan ne a matsayin martani ga rahotannin da ke yawo a kafafen yada labarai cewa jami'anta ne suka kama shi. Rahotanni sun yi da cewa an kama Sowore ne dai da safiyar ranar Lahadi a filin jirgi na Murtala Muhammad da ke Lagos. An rawaito cewa hukumar jami'an shige da fice na ƙasa ne suka kama shi, amma daga bisani suka sallame shi. Sowore dai ya dawo Najeriya ne daga Amurka. Ya fi an karɓe fasfo ɗinsa kuma an sanar da shi cewar umarni aka bayar na kama shi.
Sai dai bayan sa'o'i kaɗan ya wallafa a shafinsa na X cewa an sake shi kuma an dawo masa da fasfo ɗinsa. Wani babban jami'in DSS ya bayyana cewa sun cire sunan Sowore daga jerin sunayen waɗanda suka sanya ido a baya. Ya kuma ce sabon daraktan DSS yana ƙoƙarin yin gyara a hukumar domin inganta ayyukanta. DSS ta jaddada cewa jami'anta ba su da hannu a kama Sowore, kuma ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da wannan labarin. Sai dai har zuwa yanzu babu cikakken bayani daga DSS ɗin kan wannan lamari. An ja hankulan masu kemis-kemis da masu sai da magunguna a Najeriya da su tabbata suna sai da magunguna masu inganci, su kuma jama'a su guji shan magani birkete ba tare da sani ko izinin likita ba. Sakataren hukumar wato na inganta magunguna na jihar Yobe, Malam Abdulaziz Garba Muhammad, shine ya bayyana hakan a zantarwarsa da manema labarai. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
A cewar sakataren hukumar samar da ingantattun magunguna a jihar Yobe, YOTMA, Malam Abdulaziz Garba Muhammad, ya ce babu shakka sun samu gagarumar nasara kawo yanzu, ya kuma buƙaci masu sai da magunguna su rinka ba da magani masu inganci.
Bukatan waɗannan conditions ɗin da za a je a ciki don ya yi retaining abin da muke cewa potency shi da integrity. To duk waɗannan abubuwan ya kamata mu tabbatar cewa muna da su kafin mu zauna mu ce za mu sayar da magunguna. In babu, kaga akwai matsala. Kuma wani abu ne da ake cewa ma wato regulatory agencies, in kana da pharmacy to dole sai akwai pharmacist a wajen. In kana da patent medicine shop, to akwai wa'yansu magunguna da kai da kanka bai kamata ka sai da su ba, kamar su antibiotics, su irin diazepam, su duk waɗannan magunguna da ake cewa controlled drugs.
Su ma wasu daga cikin masu sana'ar magunguna a jihar ta Yobe ga yadda suke cewa.
Magani wannan kaga just like insurance, ana samun shi magani masu kyau ana kawowa, kuma at the same time ana samu ana abin nashi a subsidized rate wanda ka san it helps the patients sosai. Patients za su samu sauki, nan kuma za a samu magani. Most of the time ana samun duka magani wanda ake rubutawa.
YOTMA da YOTMA, gaskiya na yi musu godiya. Na ji daɗin wanda ya kirkiro abubuwan kuma da Mai Mala Buni da ya yarda da wannan abu, kuma musamman ES na YOTMA ɗin. Ne akwai masu son kansu, ko wani za a iya kawa jebu magani ma, ka gane, amma ana kawowa ana yi gadin ɗinmu, musamman kaga NAFDAC, abubuwan da ba ke watar mukan je gunsu suke ce mana gashi abu kaza kar ku yi, kar ku yi abu kaza, kar ku yi abu kaza. Saboda haka ni ina jinjina wasu NAFDAC ma.
Malam Abdulaziz Garba Muhammad, sakataren YOTMA, hukumar samar da ingantattun magunguna a jihar ta Yobe, ya buƙaci al'umma su riƙa siyan magunguna masu inganci, kuma ya ja hankulan jama'a su guji shan magani barkate ba tare da sanin likitoci ba.
Kaga shan magani da baka san kanshi ba yana da illa sosai. Kuma wani lokaci akwai abubuwa da yawa da magani, shi yasa in ka je asibiti zaka sha magani, za a gaya maka yadda zaka sha magani. Wani za a ce maka bayan ka ci abinci, wani kafin ka ci abinci, wani kuma ka ci da abinci, wani a ce maka sha da ruwa kaɗan ko da yawa, duk dai waɗannan abubuwan. To in mutum bai san magani ba, ya je kawai yana shan magani, kaga yana da illa. Kuma magani baka san cutar da ke, in ka ce zazzaɓi kake ji, ciwo nawa ne ke da zazzaɓi? To sai ka je kana shan magani da ba na ciwon ba ne. Akasari za ka ga mutum ba da time da ya je asibiti, ciwo ya riga ci ƙarfin shi. Sai ka ga maimakon watakila ce an kashe 10,000, sai a ji ana magana 100,000. To gaskiya kullum shawara da muke ba wa mutane shine ka je asibiti a duba ka.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Hedkwatan tsaron Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike kan zargin tsare wani sojan ruwa mai suna Abbas Haruna har tsawon shekaru 6. Cikin wata sanarwar da ta fitar a jiya Lahadi ta hannun daraktan yada labarai, Birgediya Janar Tukur Gusau, hedkwatan ta ce ta lura da wani bidiyo da ya kara ɗaya shafukan sada zumunta inda ake zargin tsare soja mai mukamin wato seaman a rundunar sojin ruwan Najeriya. A ranar Lahadi ne dai aka wayi gari da bullar bidiyon da aka ɗauka a shirin Brekete Family mai bibiyar haƙƙin bil'adama da Ahmed Isa yake gabatarwa. Bidiyon ya nuna yadda matar Abbas Haruna mai suna Husaina ta zayyana irin halin da mijinta ya shiga bayan da ya samu saɓani da shugaban bataliyarsa.
A cewar Husaina, saɓanin ya sa asali ne, wato ya samo asali ne dai bayan da mijinta Abbas ya je yin sallah, da aka zo ba a same shi ba. Husaina ta yi kirarin yadda ta kwashe shekaru 6 tana kai komo a tsakanin barikin sojin da Gombe wajen ƙoƙarin ganin an sake mijin nata, wacce ta ce har ya haukace ya yi sanadiyar game da wato garkame shi da aka yi. Bidiyon ya janyo kakkausar suka daga sassa daban-daban na Najeriya, inda jama'a da dama suka shiga shafukan sada zumunta suna wato kira da abin mata kadinta. Sanarwar ta kara da cewa harkwatan tsaron Najeriya na yin kira ga jama'a da su guji yada bayanan da ba a tabbatar da yin da ake gudanar da bincike, inda yake suna masu tabbatarwa jama'a cewa rundunar sojin Najeriya za ta gudanar da cikakken bincike bisa adalci. Gabanin sanarwar na sojojin da wata sanarwar da tsohon mai baiwa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari shawara kan sha'anin kafofin sada zumunta, Malam Bashir Ahmad, ya fitar, ya ce ya gabatar da wannan al'amari ga wato ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Facebook. Wasu mata a jihar Gombe sun ce shirin da aka samar na baiwa iyaye mata kuɗin mota idan suka kai 'ya'yansu rigakafin cututtuka zai ƙara taimaka musu wurin samun nasarar yi wa wato yara rigakafin cututtuka daban-daban. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Matan a wata zanta da manema labaru yayin ƙaddamar da yawa yara rigakafin cututtuka daban-daban a gidan magani da ke ƙwaryar garin Gombe sun ce shirin farar dabara ce da zai ƙarfafa gwiwar iyaye mata su dinga kai 'ya'yansu cibiyoyin lafiya ana yi musu rigakafi, saboda kuɗin mota da ake ba iyaye mata idan suka yi nasu rigakafi zai taimake su matuƙa gaya, ya kuma ƙarfafa gwiwar su su dinga ribibin kai yaransu ana musu rigakafi. Suna masu bayyana fatar cewa sarakuna, iyayen ƙasa da sauran muhimman masu ruwa tsaki za su ci gaba da ilimantar da iyaye mata muhimmancin kai yaran su cibiyar lafiya ya musu rigakafi domin kare su da kamuwa daga cututtuka daban-daban.
An kawo wannan tsarin, mun ji daɗin shi sosai. Da da babu wannan tsarin, ana mana bayanin cewa da kuɗinmu ba za mu iya sayan wannan allura ba. To sannan aka zo aka samu ci gaba, in baki da kuɗin abun hawa kikan zo a baki kuɗi ki samu na abun hawa. Sannan allurar nan yana da matuƙar amfani a tattare da mu da 'ya'yanmu. Da akan samu cututtuka da dama, musamman su sharatu, wasu waye-waye. In dai kai wa yaronka rigakafi, yanzu sai dai yayi cutan ma yana tsaye ba.
Muna zuwa asibiti rigakafi don sakamakon yana da amfani sosai. Muna kiran mata yan uwanmu ma da koda daga baya mutum baya zuwa, irin kuɗin abun hawa yana hana shi zuwa. Gaskiya wannan shiri da aka kawo yana da amfani.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da mutuwar mutane 40 bayan wani hatsarin kwale-kwale a ƙaramar hukumar Gumi da ke jihar. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin kwale-kwalen ɗauke da mutane sama da 40 a ranar Lahadin da ta gabata ya kife a kogin bakin kasuwa na unguwar Uban Dawaki. Babban mataimaki na musamman ga gwamna kan harkokin yada labarai, Suleiman Idris, wadda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce gwamnan ya bayyana lamarin a matsayin wani babban ibtila'i. Ya kuma kara da cewa gwamnan ya umarci kwamishinan agaji da ya kai kayan tallafi cikin gaggawa ga waɗanda abin ya shafa da iyalansu. Idan dai za a iya tunawa, a baya-bayan nan dai ma wata ambaliyar ruwa ta lalata gidaje sama da 2,000 da amfanin gona da dama da darajar su ta kai miliyoyin nairori a karamar hukumar. A nan kuwa za ku ji cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE ta ba da tallafin kayan agaji mai nauyin ton 50 ga Najeriya domin taimakawa waɗanda suka yi asarar gidaje sakamakon ambaliyar ruwa da ta faru a kwanan nan. An miƙa kayan agajin ne ga jami'an gwamnatin Najeriya ga hukumar kula da agajin gaggawa ta NEMA, ma'aikatar harkokin waje da ofishin mai bawa shugaban shawara kan tsaron ƙasa a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke nan birnin tarayya Abuja. Jakadan na AU a Najeriya, Samin Alshamsi, shi ne ya miƙa wannan tallafi a madadin shugaba Sheikh Mohammed Al Nahyan, inda ya jaddada aniyar AU na tallafawa ƙasashen da ke fuskantar ibtila'i. A martaninsa, Dr. Ahmed Dunoma, sakatare dindindin na ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, ya gode wa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana mai haskaka alama tsakanin ƙasashe biyu. Babbar daraktan NEMA dai, Zubaida Umar, ta kuma nuna godiya ga haɗaɗɗiyar daular ta Larabawa.
Tana mai cewa tallafin zai taimaka wajen ci gaba da ƙoƙarin taimakawa al'ummomi da ambaliyar ta shafa wajen rage musu raɗaɗi. Wani rahoto na cewa mutane huɗu sun mutu sakamakon wani lamari da ake zargin ya kasance barkewar cutar kwalace a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, jihar Adamawa. Shugaban ƙaramar hukumar, Barista Jibril Ibrahim, ya tabbatar da barkewar cutar a yankuna da lamarin ya shafa, ciki har da wato Alakawa da Ajiya da Ilmawa. Ya bayyana cewa akwai mutane wato sama da 40 suna karɓar magani a asibitin ƙwararru na Yola, inda gwaje-gwajen lafiya suka tabbatar da kasancewar cutar wato Vibrio cholera ne. Ma'aikatar lafiya sun sa ido sosai kan halin da ake ciki, suna ziyartar gidaje domin wayar da kan jama'a da hana yaduwar cutar. Ibrahim ya yi kira ga gwamnatin jiha da ta ɗauki matakai cikin gaggawa tare da buƙatar haɗin kan al'umma domin taimakawa ma'aikatan lafiya wajen shawo kan cutar. A nasa ɓangaren, kwamishinan lafiya na jihar, Mr. Felix Tangwami, ya bayyana cewa suna jiran tabbacin ƙarshe daga gwaje-gwaje, kuma ya ce wasu daga cikin waɗanda suka mutu ba su kai ga zuwa cibiyoyin lafiya ba. Ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar tana aiki tare da ƙungiyoyin ci gaban lafiya domin magance matsalar. Tsohon shugaban Najeriya wato Janar Olusegun Obasanjo ya ziyarci Ibrahim Badamasi Babangida da ke wato jihar Mina a ranar Lahadi don ya taya shi murnar zagayowar ranar haihuwarsa. A watan Agustan da ya gabata ne Janar Babangida ya cika shekaru 83 da haihuwa. Wata sanarwar da kakakin Obasanjo Kehinde Akinyemi ya fitar a ranar Lahadi dai ta ce tsohon shugaban bai samu damar zuwa taya IBB murnar wannan biki ba ne saboda ayyukan da suka yi masa kawa, kamar yadda jaridun Najeriya suka rawaito. Sanarwar ta kara da cewa Obasanjo ya kai makamanciyar irin wannan ziyara ga sarkin Benin, Isma of Benin, Chief Gabriel Igbinedion, wadda shi kuma ya cika shekaru 90, don taya sa murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Obasanjo ya tarar da tsohon shugaban mulkin soji, tsohon mai ba da shawara kan sha'anin tsaro ƙasa, Janar Aliyu Gusau, a gidan Ibrahim ɗin, idda ya wato ita ma jaridar ta Leadership ta tabbatar da wannan labari. Hakan ya sa wasu rahotanni ke nuni da cewa haɗuwar waɗannan ƙusoshin ƙasar ba zai taɓa rasa nasaba da halin da ƙasa ke ciki ba. Bayanai dai sun yi nuni da cewa shugabannin huɗu sun tattauna a keɓe har kusan tsawon sa'a guda. Obasanjo ya ce baya ƙasar ne a lokacin da IBB ya yi bikin cika shekaru 80, a cewar Akinyemi. Ɗalibai da ke karatun aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa sun yaba wa hukumar makarantar da kuma gidan rediyon kwalejin bisa ƙoƙarinsu na tabbatar da sun samu horon aikin jarida a aikace. Wakiliyarmu Aishatu Idris Loko na ɗauke da cikakken rahoton.
Ɗaliban da ke karatun aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke garin Nasarawa, jihar Nasarawa, sun yaba wa hukumar makarantar da kuma gidan rediyon makarantar bisa ƙoƙari na tabbatar da sun samu horon aikin jarida a aikace. Ɗaliban sun bayyana haka ne a yayin da suke gudanar da horon aikin jarida na watanni 4, wato SIWES a turance, wanda ke ba su damar koyon aikin jarida a aikace bayan shekara ɗaya na karatu a aji. Ɗaliban sun jinjina wa ƙoƙarin da ma'aikatan gidan rediyon suke yi wajen ba su horo cikin ƙwarewa da himma wanda ke gudana har na tsawon watanni 4.
Sunana Habiba Abdulrazak Adam, ND1 Mascom. Ina gode ma hukumar wannan makaranta da kuma hukumar gidan rediyo da ya ba mu dama da muka zo muka koyi aiki a aikace. An koyar da mu a aji a rubuce, yanzu kuma mun zo mun gani yadda abubuwan yake tafiya. Na koyi karanta labarai da rubuta labarai da har ma wasu ƙananan abubuwan da ake yi a cikin studio ɗin, duk na iya su.
Sunana Muhammad Hassana Maryam, ND1 Mascom. Muna gode ma hukumar makarantar nan da hukumar gidan rediyo. Mun koya irin abubuwa, rubuta labarai, karanta labarai da sauran ƙananan ƙananan abubuwa a cikin gidan rediyo.
Sunana Firdausu Usman Aqilu, ina ND1 Mascom. A aji dama an koya mana a rubuce ne, amma da muka zo nan campus aka koya mana a aikace.
Ana nunnuna mana waɗansu abubuwa ta ɓangaren sanin abubuwan da ake amfani da shi wajen yin shirye-shirye. Sannan kuma a gaskiya na koyi yadda ake rubuta labarai. Kamar da kuka gani, labarai ne nake rubuta, kuma anjima zan je in yi shi a rediyo. So kun ga akwai ci gaba sosai. Tsaya a gaban mutane da yawa in yi labarai ko kuma in yi magana ba tare da tsoro a jikina ba. Sannan kuma akwai shiri na musamman da ma muke yi a wannan gidan rediyo inda muke ce mishi zauren ɗalibai, wanda suke sanin makaman aiki kenan. Kuma shiri ne wanda mutane ma masu sauraron mu suka san cewa mu ɗalibai ne masu sanin makaman aiki. Ko da mun ɗan yi kuskure hakan nan, sun riga da sun san cewa muna iya bakin ƙoƙarinmu ne mu gan cewa mun iya.
A nata jawabin, ɗaya daga cikin malamai a sashen koyar da aikin jarida a makarantar kuma ma'aikaciya a gidan rediyon, ta jaddada mahimmancin horon ga ɗalibai.
Gaskiya sha'ani na yara da muke tura su yin aiki practical yana da kyau kuma yana da mahimmanci, saboda abubuwan da muke koya musu a aji, wannan yana ba su dama su fita su tafi gidan rediyo saboda su ga aikin a aikace. Za su ga yadda ake yi kuma za su haɗa su reflecting abin da ake koya musu a ajujuwa. To bayan yara sun gama ƙaramar diploma, wannan training ɗin da suka je suka samu suka yi, yara za su iya yin aiki a ko'ina saboda sun riga da sun koya kuma sun gani, sun ga yadda ake yi. Saboda hakan nan muna encouraging yara don su fita su je su yi wannan, saboda yana da mahimmanci don zai ƙara musu ƙwazo da kuma sanin makaman aiki.
A nashi ɓangaren, mai kula da ɗakin yaɗa labarai, Malam Rudwan Zubair, ya tofa albarkacin baki.
Sai dai shi aikin jarida wanda ya shafi aikin da za a yi a studio shine kamar studio shine kamar wato ɗakin tantance labarai kuma ɗakin yaɗa labaran. To shi a nan ana ainihin muhimmanci shine kamar final bus stop, abin da Bature ke kira a Turanci, inda idan an zo da content, ko video ne ko kuma audio, wato ko murya ne ko kuma hoto, to za a tantance shi, a sarrafa shi, kuma a koya musu yadda ake yin wannan aikin kafin ya isa ga wato rediyo ko kuma talabijin na mutane.
A ƙarshe ya yi kira ga ɗaliban da su ci gaba da mai da hankali, su yi amfani da damar da suka samu don koyon aiki da kyau, domin aikin jarida aiki ne mai buƙatar ƙwarewa da jajircewa. Ƙarshen rahoton kenan, Aishatu Idris Loko, labaran Kaftan TV Hausa daga Nasarawa, jihar Nasarawa.
An buƙaci ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da su riƙa tallafawa mabukata da masu ƙananan ƙarfi a cikin al'umma domin samun ci gaba da samun zaman lafiya. Honorable Ali Muhammad Dauda Balak a masarautar Damaturu ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da ƙungiyar gamayyar haɗakar ƙungiyoyi na jihar Yobe suka karrama shi. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Da yake nasa bayani, Balak a masarautar Damaturu, Honorable Ali Muhammad Dauda, ya ja hankulan 'yan kungiyoyi da sauran jama'a da su ci gaba da ba da haɗin kai wurin kawo ci gaba a tsakanin al'umma. Ya kuma bayyana haka ne jim kaɗan da ƙungiyar haɗakar gamayyar ƙungiyoyi ta jihar Yobe ta karrama shi a ofishinta da ke Damaturu.
Appointment da aka bani na patron na wannan ƙungiya, na karɓe shi tsakani da Allah kamar yadda aka bani shi. Da yardan Allah zan iya yi na iya gwargwado na in ga cewa wannan ƙungiya daga inda take ta ƙara ci gaba. Da yardan Allah za mu yi abu ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu taru mu rufe a kai asiri, mu ci da jihar Yobe gaba, mu ci da al'umma gaba, mu kuma ci da kanmu gaba. Farko dai al'umma, ba abin da dama za ka yi gadara da shi da ya wuce al'umma. Duk wani abu da za ka yi a rayuwa, in mutanenka ba sa jin daɗin ka, to wallahi tallahi ka ɗauki kanka banza. Su Ubangiji Allah mana jagora. Wannan iftila'i da yake faruwa a ƙasar mu ta jihar Yobe da ƙananan hukumomin mu, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen sa.
A nasa ɓangaren, Malam Lawan Ali da ke zama shugaban riko na gamayyar ƙungiyoyin haɗaka a jihar Yobe ya ce irin gudunmuwar da Honorable Ali Muhammad Dauda yake bayarwa Balak a masarautar Damaturu yasa suka zaɓe suka bashi wannan matsayi.
Alhaji Ali, ni dai alhamdulillah, baba ya tafi amma baba ya dawo. Wallahi tallahi.
Mu abin da Alhaji ya yi mana yana raye, ba wanda bai sani ma dan Damaturu lokacin Boko Haram masasa da motan shi yake ɗauka yake kaiwa Ganjarma akan a tsira da ran mutane. Duk kishin Damaturu, in an samu Alhaji magana ya kare. Da muka duba muka gani waye zai ɗauka nauyin shi nan, sai Alhaji Ali. Kuma ni ba abin da zan ce, Alhaji Ali tun yana kansila ni na more shi. Gidan shi na tsawon fegi fili muka saya, ni na gina ta. Ba abin da ban samu a jikin Alhaji Ali. Da ba ku gan shi a nan ba, Allah ya ban tiyateka na zo nan. In ba irin su Alhaji Ali a cikin Damaturu ba, ƙungiya mu ba gunda za ta je. Mu mun san cewa wannan mutumin ƙungiya na muka ɗauka muka bashi zai cire mu a kunya, kuma zai kai mu gunda ba mu yi samani ba. Mu kuma irin shi wanda yake kishin gwamnatin Mai Mala, mun san wanda suke kishin gwamnatin Mai Mala tsakanin su da Allah, ba kamar irin su Alhaji Ali.
Alhaji Inusa Alhaji Hamza Bindigari da ke zama shugaban ƙungiyar dillalai na Arewa maso Gabas, ga yadda yake cewa.
Kuma abin da ya sa maka aka baka wannan makamin, da ikon Allah mun san kai, sai dai na faɗa wani halinka, ba wani ya faɗa mana ba. Anguwa ɗaya aka haife mu, anguwa ɗaya muka tashi. A mun ga ruwan ƙwaryanka daga baya a kansila, abin da kai mana har yanzu, har yanzu dai, har yanzu ba mu samu kaman ka ba balle kai. Kuma wallahi, wallahi wannan magana nake faɗa maka tsakanin Allah nake faɗa.
Bangare guda, Malam Ma'azu, magatakardar haɗakar ƙungiyoyin gamayya ta jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Da ya sa mu yanzu a wannan guri shine za mu gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko, akwai ɗaya daga cikin dattawanmu na Damaturu wanda bayan dogon nazari da Executive Council na wannan ƙungiya ta yi, ta zaɓe shi bisa cancanta zai zama patron ɗin wannan ƙungiya.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Mummunan ambaliyar ruwa a Maiduguri a daren 9 ga watan Satumba sakamakon rugujewar madatsar ruwa ta Alau ta yi sanadiyar raba dubun dubatar mutane da muhallansu. Shugabannin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya tare da daraktocin ƙasa na ƙungiyoyi masu zaman kansu NGOs da kuma ƙungiyar wato agaji ta Red Cross ta Najeriya sun ziyarci jihar ta Maiduguri. Sun gana da mutanen da abin ya shafa da jami'an gwamnati ta babban birnin jihar na Borno. Kana sun bayyana yunkurin su na tallafawa a ƙoƙarin gwamnati ga waɗanda abin ya shafe da kuma tattara ƙarin agaji domin ɗaukar matakan ceton rayuka. Kimanin mutane 300,000 ne dai cibiyar bayar da agajin gaggawa ta gwamnatin ta jihar Borno ta yi wa rijista a wurare da aka tsugunar da su, musamman a ƙananan hukumomin cikin birnin Maiduguri da Jere da kuma Konduga. Mutane da dama dai ambaliyar ta shafa, waɗanda aka rawaito sun kasance mafi muni cikin shekaru sama da 30 da suka gabata, suna da buƙatu na jin kai kafin aukuwar ambaliyar, inda ta tafi shekaru wato hankali da rashin tsaro suka rasa matsugunansu a lokuta da dama, kuma yanzu suna cikin mawuyacin hali. A ƙarƙashin jagorancin babban jami'in kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Muhammad Makil Fall, manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun gana da gwamnan Borno, Farfesa Baba Gana Umara Zulum, da kuma al'ummar Borno sakamakon asarar rayuka da ɓarnan ambaliyar ta yi. Jami'an sun ziyarci makarantar firamare ta Sheikh Jarma da kuma sansanonin Yarwa GGS biyu daga wato cikin fiye da 25 wuraren da aka tsugunar da 'yan gudun hijiran a wani ɗan lokaci. Ya ce yadda ambaliyar ruwan ta yaɗu a wato birnin na da kuma Jere na buƙatar mayar da martani ga Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan hulɗa domin tallafawa ƙoƙarin gwamnati. A duk faɗin Najeriya, ambaliyar ruwa ta lalata gonaki sama da hekta 125,000 a daidai lokacin da mutane miliyan 32 ke fuskantar ƙarancin abinci a ƙasar. A jihar Borno, Adamawa da Yobe kaɗai mutane miliyan 4.8 ne ke fuskantar matsananciyar ƙarancin abinci, yayin da rayukan yara 230,000 ke fuskantar barazanar rashin abinci mai gina jiki. An yi kira ga al'ummar Najeriya da su ƙara ƙaimi wajen kai agaji jihar Borno ma waɗanda ambaliyar ruwa ya shafa. Kiran ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasa, Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, da yake tsokaci kan irin ɓarnar da ambaliyar ta haifar. Manajar hukumar kakkaɓe cutar zazzaɓin cizon sauro na jihar Gombe, Alhaji Ubayo Ali, Ya ce ya gano rashin kulawa da tsaftar muhalli da barin kwataccen ruwa daidai sauran wato makamantan ƙazanta shine babban ƙalubale na yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro. Alhaji Ubayo ya ce wato idan jama'ar jihar suka sauya ɗabi'unsu na nuna halin ko in kula ga tsaftar muhalli, za su samu gagarumar nasara na wato juyawa baya a yaƙi da cutar da mahukunta ke wato ke ƙara ƙaimi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Alhaji Obiyo Ali, yayin da yake tsokaci a kan raba gidajen sauro da ake a jihar Gombe domin yaƙar cutar zazzaɓin cizon sauro da ke da illa sosai, ya ce muddin dai jama'a suka rungumi ɗabi'ar kula da tsaftar muhalli, musamman ma hana barin kwata ya kwanta da kuma ruwa, gami da nome ciyayi da ke ƙara hayayyafar sauro, to fa la shakka matsalar zazzaɓin cizon sauro zai zanto tarihi nan ba da jimawa ba, inda ya bayyana fatar cewa al'umma jihar ta Gombe za su ƙara himma wurin tsaftar muhalli domin kakkaɓe cutar ta zazzaɓin cizon sauro.
Babban ƙalubale na zazzaɓi da na yaƙi da zazzaɓin cizon sauro shine tsafta ga muhalli. Har ga Allah, muna da ƙarancin tsaftace muhallinmu. Idan da dukkan jama'a za su tsaftace muhallinsu, ya zama babu wannan su wani taya da ruwa zai kwanta ko wani kasko ko wani kwalaba ko duk dai abin da zai wani ciyawa a nome shi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Kamfanonin sadarwa sun fara datse kusan layuka waya miliyan 66 da ba su da wato ba su da suka aka gaza haɗawa da lambar shaidar ɗan ƙasa wato NIN, kamar yadda gwamnatin tarayya ta umurta. Wannan matakin ya biyo bayan gargaɗin da ƙarin wa'adin da aka baiwa 'yan Najeriya domin cika tsarin haɗa wato NIN da SIM, wadda manufarsa ita ce inganta tsaro da tantance 'yan ƙasa. Kamar yadda aka bayyana a watan Maris na shekarar 2024, an haɗa layukan waya miliyan 153 daga cikin miliyan 219 na wayar hannu da ke aiki zuwa NIN, lamarin da ya bar miliyan 66 cikin haɗarin a datse su. Hukumar sadarwa dai ta ce ta riga ta datse wasu layukan wayar da bata tantance ba a nan take a watan Yuli, wadda hakan ya haifar da mummunar wahala tsakanin 'yan ƙasa. Kamfanonin sadarwa irin su MTN, Airtel, Glo da Nine Mobile sun buƙaci masu amfani da waɗannan layuka da suka kammala haɗa NIN ɗinsu da SIM ɗinsu domin gujewa datsewar dindindin. Manufar haɗa SIM ɗin kad da kuma shaidar ɗan ƙasa, wacce aka fara a shekarar 2020, na da nufin rage zamba, ta'addanci da sauran laifuka ta hanyar buƙatar kowane layi na SIM ya kasance an haɗa shi da shaidar katin ɗan ƙasa. Yanzu haka dai NCC dai ta tsaya kan wannan manufa tare da tsayar da wa'adin ranar 15 ga watan Satumban shekarar 2024 domin cikakken bin doka ta tilas. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To jama'a, madalla, masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar sake neman kujerar ta shugabancin ƙasa a Amurka, Donald Trump, ya ce yana nan cikin ƙoshin lafiya bayan hukumar bincike ta FBI ta sanar da cewa an yi yunƙurin kashe shi. Ya wani dai jami'in tsaron sirri ne ya hango kan bindigar ya leko daga cikin jeji a inda tsohon shugaban ke shaƙatawa a gidansa na Florida, tazar mita 700 daga inda yake buga ƙwallon golf. Nan take jami'in ya yi harbi, inda ɗan bindigar da ake zargi ya tsere, amma daga bisani an kamo shi. 'Yan sanda sun bincike gidansa da ke North wato Carolina. Shugaba Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun nuna matuƙar jin daɗin cewa babu abin da ya samu Mr. Trump. An tsatsaura matakan tsaron ɗan takarar shugabancin na Amurka da jam'iyyar Republican tun bayan wani yunkuri na hallaka shi a watan Yuli. Kafar yada labaran Amurka ta bayyana wani mutum mai shekaru 58 mai suna Aryan Ross a matsayin wadda ake zargi da yunkurin kashe Donald Trump. Wakilin tashar ta CBN Christian Navades ya ce bayanai da aka tattara a kansa a shafin sada zumunta sun nuna cewa yana taimakawa sojojin haya daga ƙetare shiga Ukraine a yaƙin ta da Rasha. Hotunan bidiyon dai sun nuna shi ya je Ukraine a kwanakin nan. Rashin nuna wani cikakken goyon bayan Donald Trump kan yaƙin Ukraine ya fito ƙarara ne a gangamin yaƙin neman zaɓensa.
Akwai kuma sakonnin nuna goyon baya ga Falasɗinu da Taiwan da China a shafin mutumin da ake zargi. Sanannun mutane akalla 30, cikin hadda waɗanda suka lashe kyautar Nobel Denis wato Mukwege da Wole Soyinka, sun yi kira da a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum da sojoji ke tsare da shi tun bayan juyin mulki da aka yi masa a watan Yulin shekarar 2023. Labarin da jaridar da Le Monde ta Faransa ta wallafa ya bayyana halin da tsohon shugaban na Nijar da matarsa Hadiza ke ciki tun bayan da sojoji suka hamɓarar da shi daga madafan ikon ƙasar. Tun daga watan Yulin shekarar 2023 ne wadda ya gajar Abdurrahmani Tijani, tsohon kwamandan masu tsaron fadar shugaban ƙasa kuma na kusa da Bazoum ɗin, ya karɓe mulki. Duk wasu makusanta Bazoum ɗin sun kasance ƙarƙashin kulawar sojojin da ke riƙe da mulkin ƙasar ta Nijar. Daga cikin mutanen da suka saka hannu a wannan buƙatar ta ganin an sako Muhammad Bazoum sun haɗar da marubucin Kamaru Achille Mbembe da tsohon daraktan wato Human Rights Kenneth Roth. Kazalika sun koka kan rashin samun bayanai da suka dace ta fuskar lafiyarsa. Badda haka sun yi la'akari da cewa sojoji da ke riƙe da iko na ƙoƙarin tursasa masa ganin irin wato jan ƙoƙarin da ya yi a baya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da almubazzaranci da dukiyar al'umma. Sanannun mutanen da yana kira ga manyan shugabannin siyasa na Afirka da na duniya da na gabaki ɗaya na ganin sun kama wajen ganin wato an sun kammala wajen sakinsa wajen shirin su wanda aka azabta ta hanyar dimokuraɗiyya, wadda aka keɓe saboda dalilai ba su dace ba, kuma wadda ko da a yaushe ya kasance mai muhimmi ta hanyar neman maslahar jama'a. Nijar dai tun bayan samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a shekarar 1960 ta fuskanci juyin mulki guda biyar da yunkurin juyin mulki sau biyu. Lokacin da suka karɓi mulki shekarar da ya gabata, sojojin suka tabbatar da cewa sun ƙwace mulki saboda taɓarɓarewar tsaro. Sai dai ana ci gaba da kai hare-hare a cewar ƙungiyar wato Anslet ta lissafa waɗanda rikicin ya rutsa da su a duniya. Fararen hula da sojoji kusan 1,500 ne dai suka mutu a hare-haren masu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin shekarar da ta gabata, idan aka kwatanta da 650 tsakanin watan Yulin shekarar 2022 zuwa 23. Shugaban ƙasar Mali ya bayyana cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger za su bullo da sababbin fasfo ɗin tafiye-tafiyen wani ɓangare na fice wasu daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka domin kafa sabon ƙawancen yankin Sahel, bayan da shugabannin sojoji suka kakkaɓe mulki a dukkanin ƙasashen nasu uku. Makwabtan yankin Sahel dai da ke ƙarƙashin mulkin sojin guda uku a cikin watan Janairu sun sanar da cewa za su fice daga ƙungiyar ECOWAS mai mambobi 15, wadda ta yi ƙoƙarin shawo kansu suka sake yin la'akari da shawarar da suka yanke a tsakaninsu. A farkon watan nan ne dai Burkina Faso ta sanar da cewa za ta fitar da sabon fasfo ba tare da tambarin ƙungiyar ECOWAS ba. Yayin magana ne dai gabanin wata ganawa da ministocin harkokin wajen ƙasashe uku inda za su yi a ranar wato Litinin dangane da zagayowar ranar da suka yanke shawarar kafa kawancin nasu. Goita ya kuma nuna shirin wato kaddamar da wata kafar yada labarai ta intanet domin inganta yada labarai cikin haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen uku. Ƙungiyar ECOWAS dai ta yi gargaɗin cewa ficewar ƙasashen ukun zai gurgunta 'yancin walwala da kuma kasuwar bai ɗaya ta mutum miliyan 400 da ke rayuwa a ƙasashen ƙungiyar mai shekaru 49. Ficewar tasu dai na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin ƙasashen nasu ke fafatawa da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai, wadda rikicinsu ya janyo taɓarɓarewar al'ummar yankin cikin shekaru 10 da suka gabata, tare da yin barazanar bazuwan cikin ƙasashen yammacin Afirka da ke gaɓar teku. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Rahotanni da ke fitowa daga kamfanin matatar man Dangote da ke Lekki na jihar Legas na cewa yanzu haka kimanin wato motocin dakon man fetur na kamfanin mai na ƙasa a Najeriya wato NNPCL guda 300 ne da suka fara dakon man fetur ɗin domin sayarwa a gidajen man fetur ɗin Najeriya. Fara sayar da man dai a ranar Lahadi nan ba ya biyo bayan yarjejeniyar da aka kulla ne tsakanin kamfanin na Dangote da kuma kamfanin na NNPCL.
Rikicin farashin man fetur ya ɓarke ne tsakanin kamfanin NNPCL ɗin ne da kamfanin Dangote bayan da NNPCL ɗin ya ce ya sayi kowace lita akan naira 898. Farashin da kamfanin Dangote ya ce ba gaskiya ba ne. A wata sanarwar da kamfanin Dangote ya fitar, ya ce ya sanarwa da wato kamfanin NNPCL ɗin da man fetur ɗin da kuɗin dalar Amurka ba da naira ba. Wannan ya nuna cewa farashin mai a gidajen mai ba zai gaza naira 900 ba kenan, ko da kuwa a birnin Legas ne mai abin hawa zai sayi man. Da yake tsokaci kan ko ta yaya samar da man a cikin gida zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya, masanin tattalin arziki da ƙasa da ƙasa a Najeriya ya ce wannan abin yabawa ne, sai dai babu sauƙi ga 'yan ƙasa tunda NNPCL ɗin ta gaje kasuwar a yanzu. Kamfanin NNPCL ɗin, wadda ke da matatun man fetur guda huɗu da depot-depot a jihohin ƙasar nan da dama, ya kasa sarrafawa da rarraba man fetur a cikin shekaru fiye da 25. Kamfanin na NNPCL dai yana siyo man da yake sayarwa ne daga ɗanyen mai a ƙasashen waje, abin da kuma ke haifar da asara da tsadar mai a cikin gida. Sai dai yanzu haka kamfanin mai na Dangote ya musanta bayanan da NNPCL ɗin ya fitar da ke cewa ta sayi man ne a kan kuɗi naira 898 a kan kowace lita. Kamfanin Dangote, duk da cewar bai faɗi farashin da ya sayarwa da NNPCL ɗin ba, ya ce ya sayar masa ne da kuɗin dalar Amurka kuma ƙasa da yadda NNPCL ɗin ta saba sayarwa a ƙasashen waje. Wani basarake ya buƙaci talakawansa da su yi amfani da wato buhunan hatsin da ya raba musu wajen ciyar da iyalansu. Basaraken yankin Bakundi da ke karamar hukumar Bali a jihar Taraba, Alhaji Inuwa Muhammad Musa, ya ba wa talakawansa kimanin mutum 600 kyautar duk amfanin da aka girbe a wata gonarsa mai faɗin hekta 10. Alhaji Inuwa Muhammad Musa ya gwangwace talakawan nasa ne da buhu biyu na hatsi kowannensu a matsayin tallafin rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da yunwa da ake fama da shi. Da farko dai Alhaji Inuwa ya gayyaci talakawan nasu ne zuwa aikin gayya domin girbe gonar masarar tasa, inda wasu daga kalilan daga cikinsu suka amsa goron gayyatar. Bayan abin da kowanne daga cikinsu ya haɗa ya kai buhu 2, sai ya shaida musu cewa a dama ya gayyato su ne domin ya yi musu kyautar hatsin domin rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da yunwa da ake ciki. Daga nan ya yi musu izinin tafiya gida da ita tare da ba su shawarar kada su sayar. Labarin da yana kaiwa cikin gari na Bale, sai ɗaruruwan mutane suka yi ta tururuwan zuwa gonar da ke yankin Galadima a Juj. An kiyasta cewa yawan waɗanda suka amfana da kyautar ya kai akalla mutum 600. Alhaji Inuwa Muhammad Musa ya bayyana cewa ya sadaukar da amfanin gonar ne a matsayin tallafi ga talakawansa da kuma nuna godiyarsa ga Allah da ya kare gonakin nasa guda takwas daga fari da ta shafi yawancin gonakin yankin. Ya ce manufarsa ita ce samawa al'umma sauƙin abin da za su ci a wannan yanayi na rayuwa. Wasu daga cikin mutanen yankin da suka amfana da wakilinmu ya zanta da su sun bayyana godiyarsu ga Allah bisa wannan karimci na basaraken, sun kuma yi kira da sauran mawadata da su yi koyi da shi. Wani dattijo ɗan shekara 58 bana, wato Hormin, ya ce a tsawon rayuwarsa bai taɓa sanin wani basarake da ya yi irin wannan abin alheri a faɗin yankin ta Bali ba. Ma'aikatar Dangote ta karyata ikirarin cewa ta sayar da man fetur ga kamfanin mai na Najeriya NNPCL akan naira 898 kowace lita. Wannan musayar yawun dai ya biyo bayan wata sanarwar da aka ce an jingina wa kamfanin na NNPCL. Oluwafemi Soneye, wadda ya tayar da hankulan 'yan Najeriya. A wata sanarwar da babban jami'in hulɗa da jama'a na rukunin kamfanin Dangote, Anthony Chiejina, ya fitar, kamfanin ya bayyana wannan zargi a matsayin ɓata suna da nufin rage martaban shi ci gaba da aka samu wajen magance matsalar makamashi ta dindindin a Najeriya. Kamfanin ya yi kira ga jama'a da su yi watsi da wannan jita-jitar su kuma jira sanarwar daga kwamitin siyar da ɗanyen mai ga manyan matatun mai na cikin gida, wadda zai fara aiki daga 1 ga watan Oktoban shekarar 2024. Chiejina ya bayyana cewa ɗanyen man da kamfanin ke amfani da shi yanzu haka an siye shi ne da dala, kuma ana siyar da shi ga NNPCL da dala, wadda duk da haka ke samar da ragi mai yawa idan aka kwatanta da man da ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare. Sanarwar ta ba 'yan Najeriya tabbaci cewa Kamfanin na da niyyar tabbatar da wadatar mai mai inganci a faɗin ƙasa da nufin kawo ƙarshen matsalar ƙarancin man fetur da aka daɗe ana fama da ita. A nan kuwa za ku ji cewa an samu wato farashin kayayyakin abinci, wato farashin kwando da tumatir ya faɗi daga ₦10,000 zuwa ₦1,000 a jihar Gombe. Buhun tattasai ya faɗi daga ₦40,000, inda a yanzu ake sayarwa a kan ₦10,000. Manoma tumatur da tattasai a garin Bula da ke ƙaramar hukumar Akko a jihar Gombe na fuskantar matsananciyar asara sakamakon faduwar farashin tumatur da ya yi ƙasa da kashi 90 cikin makonni 2 kacal. A yayin wata ziyara da manema labarai suka yi, sun lura cewa dubban kwandunan tumatir da buhunan tattasai na kasuwa suna jiran masu siye, amma manoma na fama da rashin samun kwastomomi duk da ƙarancin farashin. Farashin babban kwandon tumatur wadda ake sayarwa a kan ₦10,000 makonni 2 da suka gabata, yanzu dai ya faɗi zuwa ₦1,000 kacal. Sai kuma farashin tattasai ma ya ragu sosai, inda buhu ɗaya yanzu ake sayarwa a kan ₦10,000, saɓanin ₦40,000 a makonni 2 da suka gabata, wanda ya zama ragin kashi 75 cikin 100. Farashin attarugu ma ya faɗi da kashi 68, inda buhu ɗaya yanzu ake sayarwa a kan ₦16,000 maimakon ₦50,000 da aka saba sayarwa. Alhaji Sale Mai Kuɗi, shugaban ƙungiyar manoma tumatur a garin Bula, ya bayyana cewa manoman na samun gagarumar asara na kowace rana. A cewarsa, suna rasa ₦9,000 a kowanne kwandon tumatur, ₦30,000 a kowanne buhun tattasai da kuma ₦34,000 a kowanne buhun attarugu, idan aka kwatanta da farashin makonni 2 da suka gabata. Manomin wani shekara ya koka cewa faduwar farashin da ya aka samu ta tilastawa manoma roƙon kwastomomin su sayi amfanin gonarsu. Suna fargabar asarar amfanin gona idan aka ci gaba da wannan hali. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin nishaɗi. A makon da ya gabata ne hotuna da bidiyoyi suka yaɗu a kafafen sada zumunta, musamman manhajar Facebook, inda aka ga babban mataimaki na musamman akan harkokin nishaɗi na gwamnan jihar Kano, Malam Tijjani Gandu, yana raba makullan mota da kuɗaɗe ga wasu daga cikin jarumai a masana'antar Kannywood. Kamar yadda aka gani dai a cikin faifan bidiyon, an ga Tijjani yana miƙa makullan mota ga jarumai tare da leda wadda ya ce tana ɗauke da kuɗaɗen da za su yi amfani da su wajen sayan man fetur da kuma yi wa motocin rijista da hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya. Inda kuma ya ce wannan kyauta ce daga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ya ce a basu domin nuna godiya kan jajircewarsu a lokacin yakin neman zaben jihar Kano da aka gudanar a shekarar 2023. Yayin da wasu ke fita daga tsagin Kwankwasiya na siyasar jihar Kano suna komawa tsagin APC ta hannun mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin Maliya, su kuma waɗanda suka jure suka tsaya a jam'iyyar NNPP mai wato alamar littafi suke rabauta da kyaututtukan manyan motoci masu tsada da kuma kuɗaɗe daga gwamnatin jihar ta Kano. Inda babban mai taimakawa gwamna kan harkokin nishaɗi, Malam Tijjani Gondo, wanda ya ce gwamna ya yi matuƙar yabawa da irin wato gudumawar da irin gudumawar da jaruman suka bashi a lokacin yakin neman zaben gwamna. Hakan ya sanya gwamna ya yi amfani da kalmar Bahaushe da ta ce ya ba kyauta tukwici ta hanyar gwangwaje wasu daga cikin jarumai mata da maza da motoci da kuma kudaden shan mai. Tijjani ya kuma tabbatar da cewar wannan samu wato somin taɓi ne, domin kuwa gwamna Abba Kabir Yusuf yana sane da waɗanda suka samu wato suka samu da waɗanda ba su samu ba. Da sannu duk wadda ya cancanci samun kyautar mota daga hannun gwamnan za ta shigo hannunsa, in ji Gwandu da faɗa. Shahararru a harkar fina-finai na jimamin mutuwar James Earl Jones, wadda aka yi amfani da muryarsa a shirin Star of the West, da ya mutu a ranar Litinin yana da shekaru 93. Muryar Jones dai ta kuma fito a matsayin muryar King wato Mufasa a shirin The Lion King na tashar Disney, kuma mutum ne da ya yi shura a sana'ar tasa. A tsawon sama da shekaru 60 ya yi aiki da manyan jaruman fina-finai, ciki har da Stanley Kubrick a shirin sa na 1964 mai suna Dr. Strangleover da ke habaici wato game da yake cacar baki. Sakamakon irin rawar da ya taka a manyan fina-finai ne ya sanya shi ya zama sanannen mutum a ko'ina.
A nan kuwa za ku ji cewa mawaƙiyar Afirka ta Kudu wato Tyla ta lashe lambar yabo ta Afrobeats na MTV Video Music Award da waƙarta mai suna Water a ranar Laraba. Kyautar babba ce ga Afirka a wannan lokaci, a cewar Tyla yayin da ta karɓi wato kyautar. Fitacciyar mawaƙiyar Amurka ta Taylor Swift ta lashe kyaututtuka bakwai, inda ta yi daidai da wato Beyonce a matsayin waɗanda suka samu karramawar a tarihin shirin na wato VMA a tsawon shekaru 40. Swift ta kuma gode wa magoya bayanta da suka kada ƙuri'ar karramata da shirin ta na wato VMA. Kazalika ta buƙace su da su kada ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da ke tafe. Mawaƙiyar ta kuma bayyana goyon bayanta ga jam'iyyar Democrat Kamala Harris, wani saƙon da ta wallafa a Instagram a ranar Talata, amma ba da tabbacin wato sunan 'yar takarar ba a ranar Laraba. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga wakilinmu na labarin wasanni Abdulbasit da labarin wasanni.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Fagen Wasanni. Shirin Fagen Wasanni, kamar yadda kuka sani har kullum, shiri ne da ke sanar da ku halin da duniyar wasanni ke ciki. Yayin da a cikin shirin muke karanto muku labaran da muka wayi gari da su da ma sanar da ku sakamakon wasanni da aka buga. Kamar yadda muka sani, ranar Asabar, Lahadi da ma Juma'a da ta gabata, wasanni da aka yi matuƙar wato bugawa wanda masu matuƙar kayatarwa ne. Mun ga yadda wanda suka yi farin ciki nasarar kungiyarsu suka ji daɗi, wanda kuma aka musu adawa suka yi rashin nasara sun yi kwanan bakin ciki. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu har kullum, sunana Abdulbasit Haruna, wannan saba kasancewa da ku a cikin shirin da ke zuwa muku uku a kowane mako, rana irin ta Litinin, Laraba da ma yau Juma'a, da ma wato a Juma'a, wanda ita ce rana ta ƙarshe da shirin yake zuwa muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa, wadda take watsa shirye-shiryenta akan decoder nan ta StarTimes da ma manhajar nan ta Free to Air. Kamar yadda kuka sani, mukan kawo muku labarai da ka shafi gasar nan ta English Premier League ta ƙasar Ingila da ma gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, sai gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa, sai gasar Serie A wadda ake buga ƙasar Italiya, da kuma wani lokaci mukan kawo labaran da suka shafi gasar mutanen gida Najeriya wadda aka fi da NPFL, wato Nigeria Professional Football League. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, a kai tsaye za mu fara karanta muku labaran da muka wayi gari da su ne, wanda labarai ne da suka shafi kasuwar musayar 'yan wasa, wanda kamar yadda kuka sani, labarin da ya zo mana na farko, wato ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Newcastle na farautar dan wasan Bayern Munich mai shekara 28, dan asalin ƙasar Jamus mai suna Leroy Sane. Kamar yadda kuka sani, Leroy Sane dai dan wasa ne wanda yake takale da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayern Munich, wanda hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Newcastle ta fara zawaitarsa saboda ganin cewa tana buƙatar wato a Leroy Sane a ƙungiyar, musamman a lokacin watan Janairu ne take da yakinin cewa tana so ta ɗauki wannan dan wasa, wanda kamar yadda kuka sani dan wasa ne da ya taɓa buga ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester City. Kuma Leroy Sane yanzu yana da shekara 28 a duniya. Yanzu dai wato Newcastle ta ce shine dan wasa na gaba-gaba wanda take buƙatar ta kawo ƙungiyar, musamman a lokacin watan Janairu da za a buɗe wato sabuwar kasuwar musayar 'yan wasa a sabuwar shekara mai zuwa. A nan ɓangaren halila yau, ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Bayern Munich ta matsa kaimi a tattaunawa da ta yi da Jamal Musiala mai shekara 21 kan tsawaita zamansa a Jamus sai shekara 20 da wato ta 2026 kwantragin da zai kai yanzu, wanda ake ganin cewa wa'adin wato kwantragin na Jamal Musiala zai kai shekara ta 2026, wanda Bayern Munich ta matsa kaimi saboda wato ci gaba da tattauna da shi domin ƙara tsawaita zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafan, saboda suna ganin cewa Jamal Musiala dai dan wasa ne da ba za su so su rasa shi ba. Hakan yasa suke so su tauye shi da sabuwar kontragi saboda Musiala ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wadda ke buga gasar ta Bundesliga. Kuma za mu sanar da ku yadda tattauna ta kasance tsakanin dan wasan mai suna Jamal Musiala da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich da ke bi kafa don ganin cewa ta ƙara sabunta kwantiragin nasa, wato ya kasance zai daɗe kamar irin daɗewar da wato Thomas Muller ya a ƙungiyar ƙwallon kafan. A nan ɓangaren kuwa, daraktan wasanni na Bayern Munich mai suna Max Eberl ya kare wato a matsayarsa kan dan wasan baya wato na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Netherlands mai suna Matt de Ligt mai shekara 25 ga Manchester United. Ya kuma shaida cewa a yanzu 'yan wasan tsakiyarta na da ƙarfi wajen wato Wajen ba za a iya karya su kamar yadda ya faɗa ba. Wato a daraktan wasanni na Bayern Munich mai suna Max Eberl ne ya kare wato matsayarsu na sayar da wato Marc de Ligt, saboda korafe-korafe sun fito bayan cewa me yasa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich za ta sayar da Marc de Ligt, wato Matthijs de Ligt, zuwa ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Manchester United, wanda hakan ne yasa ya ce wato har yanzu babu wata baraka da ke nuna cewa wato Matthijs de Ligt ya bar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich, inda ya kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, Matthijs de Ligt shine ya ci ƙwallo ta farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ci a wasan da ta buga da Southampton a makon nan da ya gabata. Sai dai kuma a cikin wasan mun ga an cire sa, wanda wasu raɗe-raɗi suna ta cewa ya samu rauni ne. Har yanzu dai babu wata magana da ta shafi Matthijs de Ligt a daidai wannan lokaci. A nan ɓangaren kuwa, masu kallon mu, wato mahamshakin ɗan kasuwan nan na Amurka mai suna John Textor na son fitaccen mawaƙin nan mai suna Jay-Z ya shiga wato cikin masu gabatar da tayin sayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Everton. Kamar yadda kuka sani, tun a makon da ya gabata nake gaya muku cewa John Textor wato yana buƙatar wato ya sai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Everton, inda ya ƙara wato a yake neman wato mawaƙin nan Jay-Z shi ma ya shigo jerin wato wanda za su yi hannun jari a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Everton. Kuma za mu sa ido mu ga yadda za ta kasance, musamman mu ga wane ne zai samu mallaka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton tsakanin John Textor da shi kansa Jay-Z a daidai wannan lokaci da suke ci gaba da tattaunawa, musamman da shi dai John Textor yake tattauna da Everton, inda yake wato buƙatar Jay-Z ma ya shigo cikin jerin wato mabukatan ƙungiyar ƙwallon kafan ta Everton. A nan ɓangaren kwa, dan wasan tsakiya na Jamus mai suna Joshua Kimmich mai shekara 29 ya shirya sabunta yarjejeniyarsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Kamar yadda kuka sani dai, wato Joshua Kimmich dai an daɗe ana ta daɗe da cewa yana so ya bar ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich, inda suke ta tattauna da mahukuntan ƙungiyar, inda yanzu akwai alamun cewa sun shawo kan Joshua Kimmich, inda kuma yake buƙatar ya sabunta kwantaraginsa ƙungiyar ƙwallon kafan da ke buga gasar ta Bundesliga. Kamar yadda kuka san, Joshua Kimmich yana da shekara 29 a duniya a daidai wannan lokaci, kuma Barcelona dai ta nuna wato a zawarcin ta kan Kimmich, ganin wato kwantiragin da ya ke wato ya kusa zuwa gab da karewa, wanda haka ya sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta ke ta bibiya wato Joshua Kimmich. Sai dai kuma yanzu gashi ya ce ya shirya sabunta kwantiragin sa ƙungiyar ƙwallon kafan ta Bayern Munich, inda zai rattaba hannu saboda ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ƙwallon kafan da ke buga Bundesliga. A nan ɓangaren ku akwai tunanin Liverpool ta gabatar da ta yi kan dan wasan Sevilla mai shekara 24 mai suna Loic Balde, duk da cewa ana alakanta shi da kungiyoyi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Faransa. Wanda kamar yadda kuka sani, ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool tana ta bibiya wani dan wasa mai suna Loic Balde saboda ganin cewa ta kawo sa ƙungiyar ƙwallon kafa ta We Never Walk Alone, wanda hakan ya sa ake ta tunanin cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafan ta Liverpool ta fi wato a damar ɗauka wannan dan wasa, duk da yana samun wato a zawarce-zawarce daga ƙungiyoyin da ke buga gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Kuma za mu sa ido mu ga yadda za ta kasance a kan makomar wannan dan wasa mai suna wato a Loic Bade, saboda dan wasa ne shi ma da zai so ya haska musamman a duniya, wanda kuma ana ganin cewa zai so ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla domin gawa gasar ta Premier kamar yadda muka ji.
To masu kallon mu, da labaran wasannin kenan duka-duka za mu tattara inamu inamu, amma kafin yi ban kwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin dai kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da wasu gwamnoni sun buƙaci gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya a ƙasar nan a yayin da ake gudanar da bikin Maulidi na bana. Hakanan kun ji cewa hukumar DSS ta wato hukumar tsaro ta DSS ta ce jami'anta ba su da hannu a kama ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar AAC Omoyele Sowore. Hakanan kun ji cewa an ja hankulan masu kemis kemis da masu saida magunguna da su tabbata suna saida magunguna masu inganci. Da muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma ɗan takarar sake neman kujeran Donald Trump ya ce yana cikin ƙoshin lafiya bayan hukumar bincike ta FBI ta sanar da cewa an yi yunkurin kashe shi a karo na biyu. Da muka leka a ɓangaren kasuwanci kuwa, kun ji cewa takaddama kan farashin man ɗanye kan man fetur ta kaure tsakanin NNPCL da matatar man Dangote.
A ɓangaren nishaɗi kuwa, kun ji cewa wani bincike ya bankaɗo waɗanne jarumai ne suka samu kyautar motoci a wato jihar Kano a masana'antar Kannywood. Masu kallon mu, da haka duka-duka labaran duniya kenan. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdulfatah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.